Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da darasinmu wanda muke yi a wannan gidan talabijin mai tarin albarka na Wisal Hausa TV, darasi akan rayuwar Annabi Rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ba a manta ba, muna bayani dangane da yaƙoƙin da Annabi ya aiwatar bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Waɗannan yaƙoƙi, kamar yadda muka fara ambatawa, ya yi su ne domin ya kare addinin Musulunci, ya kare 'yan uwa musulmi domin su aiwatar da addinin su kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni. Maza Allah ya yi yaƙi ne domin ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a bayan ƙasa, ba tare da an tsangwami kowa da kowa ba, bi ma'ana kowa ya yi walwalansa gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara masa. Saboda haka a darasinmu wanda ya shuɗe mun yi magana dangane da rundunan kafirai waɗanda suka haɗa kai na Ƙuraishawa da Gatfanawa da Yahudawan Banin Nadir, waɗanda suka tinkaro birnin Madina kuma suka haɗu da Yahudawan Bani Ƙuraiza waɗanda suka warware alkawari na Annabi, suka ci amana, su ma suka ba da haɗin kai akan za a rusa Musulunci. Amma suna nasu, Allah yana nasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ainihin tarwatsa su da guguwa da iska da mala'iku suka zo suka tarwatsa su bayan zaman diris da suka yi na wata guda ba tare da sun samu komai ba.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya samu tabbaci da rahotanni cewa lalle rundunan kafirai sun yi nisa, sun yi gaba ƙwarai da gaske, kuma sun yi nisa ba za su dawo ba, kamar yadda manzon Allah ya ce al'ana nagzuhum wala yaksuna, sannan ya ce wa nasiru ilaihim, cewa yanzu kan za mu yaƙe su ba za su yaƙe mu ba, wato mu ne wa nahnu Nasiru ilaihim, mu ne za mu je wajen su, su ba za su iya zuwa ba. To da annabi ya samu bayanin lalle sun riga sun tafi, shikenan sai ya kalmaso da shi da sahabbansa suka dawo cikin birnin Madina. Da suka dawo ƙwaryen Madina, maza Allah ya shigo gidansa, kowa ya kama hanya ya tafi gida. Maza Allah ya shiga gidansa, aka sa masa ruwa. Bayan sallan azahar annabi ya shiga banɗaki wato domin wanka. To bayan ya fito daga wanka sai ga mala'ika Jibrilu ya zo. Mala'ika Jibrilu ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce ya Rasulallah, ya ce ko kun ajiye makamanku ne har kun tuɓe ɗamarunku ne? To mu ba mu ajiye makamanmu ba, ba mu tuɓe ainihin ba mu cire ɗamarunmu ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu umarni mu je mu samu Bani Ƙuraiza mu daɗa karyawa da su, mu ƙarasa da su. Saboda haka waɗannan Yahudawan da suka rage, waɗanda suka warware amana ko suka ce amana, suka warware yarjejeniya, to lalle a je a kammala da su. To maza Allah bai yi wata wata ba, sai ya sake ɗaura ɗamara, ya ɗauko ainihin makaminsa, sannan ya tara sahabbai, ya ce wa sahabbai ga abin da aka faɗa masa, ga umarnin da ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yana ba da umarni guruf na farko ko tawaga ta farko, runduna ta farko ta kama hanya ta tafi ta kewaye ko ta tsare Banu Ƙuraiza, Yahudawan Banu Ƙuraiza, domin saboda kada su tsere. Shine har annabi yake ce musu la yusalli anna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya kuskure ya yi sallar lasar wato sai a Bani Quraiza. Saboda haka dama akwai waɗanda yake ba su gama tuɓe ɗamarunsu ba, ba su ajiye makamansu ba, kawai sai suka hau dabbobinsu suka kama hanya suka tinkari unguwan Bani Quraiza. To a hanya sai la'asar ta same su. Kun ga wannan ya tabbatar da cewa abin ya faru ne tsakanin azahar da la'asar, kuma dab da sallar la'asar. To da la'asar ta same su akan hanya, su sun bar Madina ba su kuma ƙarasa unguwan Bani Quraiza ba. To ya za su yi? Gashi annabi ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya kuskura ya yi sallar la'asar sai a Bani Quraiza. To me ya kamata su yi? To waɗansu daga cikinsu suka ce annabi yana nufin mu yi gaggawa ne, shi yasa ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Yana nufin mu yi gaggawa ne, kada mu ɓata lokaci, mu yi maza maza mu fita. Amma idan sallah ta same mu a lokacinta to mu yi a cikin lokacinta, don muka ce sai mun bari mun je can ba mamaki lokacinta ya fita. Kuma Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance a bisa mu'minai tana da ƙayyadadden lokaci, kuma farilla ce mai ƙayyadadden lokaci. Saboda haka muna iya yin sallan mu akan hanya abinmu, sannan kuma mu karasa mu je mu toshe waɗancan Yahudawa ba tare da sun tsere ba. Saboda haka wanda suka fali wannan magana suka yi sallar la'asar. Wasu kuma suka ce a'a, tunda annabi ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya kuskure sallar la'asar sai a Bani Quraiza, yana nufin la'asar ɗin ne a Bani Quraiza za mu yi ta, ko da kuwa lokacin ta zai fita, a can za mu je mu yi ba a nan ba. Saboda haka su ba su yi sallar la'asar a ainihin lokaci ba, wato a hanya ba, sai da suka dangana da Bani Quraiza suka je suka ja daga suka tsare su, tunda akwai tsarin salatul khawf, waɗansu suna bakin daga, waɗansu suna sallah, akwai wannan tsari. Shikenan suka aiwatar da sallarsu.
To da maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karaso daga baya, bai tsangwami kowa a cikin su waɗannan ɓangarori guda biyu ba. Waɗanda suka yi sallar la'asar a kan hanya suka ƙarasa Bani Ƙuraiza, da waɗanda ba su yi la'asar a hanya ba sai da suka je Bani Ƙuraiza sa'annan suka yi sallar la'asar, manzo Allah bai tsangwami kowa ba. Saboda haka tunda manzo Allah ya shiru ya gwada cewa duk abin da suka yi wato sun yi daidai. Wannan yana daga cikin wato at-taqrir kenan. Annabi ya tabbatar da cewa abin da suka yi sun yi daidai tunda sun yi ijtihadi ne. Dama man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa aqta falahu ajrun wahid. Duk wanda yayi ijtihadin sa ya samu daidai yana da lada guda biyu. Wanda yayi ijtihadi yayi kuskure to yana da lada guda ɗaya. Saboda hatta kuskuren da yayi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi lada tunda ba ganganci yayi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi ladan ijtihadinsa, sannan kuma wannan kuskuren da ya yi tunda ba ra'ayinsa ya bi ba, shi ma yana da kariya ta musamman daga wajen Allah. Don haka da waɗanda suka yi sallah da waɗanda suka je can duk daidai ne. To da wannan ne malamai suke bayanin cewa lallai ana iya samun magana guda ɗaya sai kuma ta yi harshen damo, wannan ya fahimci wancan, wancan ya fahimci wancan, a samu ikhtilaful muhaddithin ko ikhtilaful fuqaha. To matukan dai an yi saɓani a bisa dalili da hujja da madafa, to babu matsala. Abinda ba a so son zuciya da ainihin son rai da karkata zuwa ga wani abin duniya, wannan shine haramun. Shi yasa duk wanda ya ƙoƙari yayi daidai yana da lada guda biyu, wanda ya ƙoƙari yayi kuskure to shi ma yana da lada, ba za a jefar da shi ba. To maza Allah ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya kuskure ya sallar la'asar sai a Bani Quraiza. Aka samu waɗansu suka yi azahar la'asar akan hanya, waɗansu kuma suka yi la'asar ɗinsu a unguwan Bani Quraiza bayan lokaci ya ƙure, amma dukansu manzo Allah bai tsangwame su ba. To wannan yana gwada mana cewa lalle manzo Allah ya gwada muhimmancin a yi maza maza a je a tare Bani Quraiza, tun da dai ga mala'iku ba su ajiye makamansu ba su cire ainihin ɗamarunsu ba. To bai kamata sahabbai a ce sun ajiye makamansu sun cire ɗamarunsu ko kuma sun yi sakaci ko sun yi saiɓi ba. Shi yasa annabi ya faɗi wannan magana. Sa'annan sahabbai kuma suka kama hanya suka je kashi na farko. Daga baya manzo Allah ya zo tare da sauran sahabbai suka zo suka tsare Yahudawan Bani Quraiza. Wannan abin ya faru ne kamar yadda aka ce a ainihin ranar Asabar, wato bayan Allah ya tarwatsa rundunoni na yaƙi. To kuma sai aka je aka toshe Bani Quraiza kwatsam. Sai suka je manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya ainihin da runduna sun zo sun mamaye su. Ko da yake ba mamaki, bai kamata a ce su yi mamakin haka ba, bai kamata a ce su yi juyayin haka ba. Saboda me? Saboda su suka buɗe ƙofa ta a mamaye su, su suka buɗe ƙofa na ainihin cin amana, su suka buɗe ƙofa na yaudara, su suka buɗe ƙofa na warware yarjejeniyar da aka yi na zamantakewa a birnin Madina a lokacin da manzon Allah ya yi hijira zuwa birnin Madina. To tunda sun yi ha'inci sun ci amana, to bai kamata a ƙyale su ba, su ma ba bai kamata su yi tsammanin za a ƙyale su ba. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mamaye wannan wuri da shi da sahabbansa. Yahudawa suka zauna suka yi tunani suka yi shawari, kuma dama su ne Yahudawan da suka rage a birnin Madina, tunda an kori Banu Qainuqa'a saboda cin amana, an kori Banu Nadir saboda cin amana. To yanzu kuma tarko ya kama Yahudawan Banu Quraiza. Za mu ga yaya al'amarinsu zai kasance, yaya za su kare. Shugabansu Ka'ab bin Asad ya zauna ya tattauna da su, ya ce to gaskiya wato su ne ba su da gaskiya. Bi ma'ana shugaban Yahudawa na Banu Quraiza ya ce su ne ba su da gaskiya, ya tabbatar da ainihin rashin gaskiyansu, wato fa'atarahu bi dhunubihim kenan. Sun tabbatar da laifuffukansu, sun yi itirafi da laifuffukansu, Sun yadda sun ci amanan manzon Allah, sun ci amanan zamantakewar a Madina, wato zamantakewar Madina, sun ci amanan al'umman Madina. Saboda haka me ya rage musu? Shine shugaban su Ka'ab bin Asad Al-Qurazi ya ce to ɗayan abubuwa guda uku ne. A cikin abubuwa guda uku nan to lallai mu ɗauki ɗaya. Abu na farko, ko dai mu musulunta gaba ɗaya, mu miƙa wuya ga Muhammad, mu bi addininsa, mu bar addininmu na Yahudanci, mu koma aiki da Ƙur'ani da sallah da azumi da sauransu. To idan muka yi haka mun huta, domin saboda ka'idansa ce duk wanda zai yaƙe su idan suka musulunta to zai ƙyale su, tunda musulmi ba zai yaƙi musulmi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya haramta. Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, yaƙansa kuma kafirci ne. Saboda haka duk wanda ya musulunta lalle Muhammadu ba ya yaƙansa. To mu musulunta mu huta. Idan kun amince da wannan shikenan magana ta kare. Suka ce ina ya za mu yi mu musulunta? Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara kafin ba Yahuda ya musulunta sai ikon Allah. In ban da ɗaiɗaiku kamar yadda muka gabatar da bayani na Abdullahi bin Salam, yadda Allah ya tarfa wa garinsa nono salin alin ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da manzon Allah ya dira a birnin Madina. Amma sauran Yahudawa ina qaumun buhur, mutane ne waɗanda yake ba su da kirki, ba su da mutunci, ba su da amana. Don haka suka ce su ba za su musulunta ba. Ai in sun musulunta al'amura sun lalace, sun riga sun kare kenan. Suka ce ba za su musulunta ba. Ya ce to idan ba za ku ɗauki wannan shawari ba, to ga ainihin shawara ta biyu. Shawara ta biyu tana da nauyi, tana da wahala. Shine gaba ɗayanmu kowa ya je ya kashe matansa da 'ya'yansa. Idan mun kashe matanmu da 'ya'yanmu, mu zo mu tinƙari yaƙi, mu yi yaƙi da rundunar Muhammad. Idan mun ci nasara a kansu, mu sake neman mata da 'ya'ya. Idan suka ci nasara a kanmu, mu riga mun ainihin kashe matanmu da 'ya'yanmu, ba za su ga ainihin wulakanci ba. Idan sun kashe mu ma ba mu bar matanmu da 'ya'yanmu ba. Saboda haka mun huta da baƙin ciki da ɓacin rai. Mu kashe matanmu da 'ya'yanmu, mu halakar da dukiyanmu, mu je mu tinkare su. Idan mun ci nasara, mu sake neman waɗansu daga baya. Idan sun ci nasara a kanmu, shikenan. In sun kashe mu, mun huta. In ma ba su kashe mu ba, to babu matanmu da 'ya'yanmu, balle mu ga wulaƙanci da baƙin ciki da ɓacin rai. Waɗansu daga cikin Yahudawan Bani Ƙuraiza suka ce wannan ma ya yi nauyi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya za a yi mutum ya je ya kashe matarsa, ya kashe 'ya'yansa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka wannan ba shawara ba ce, sai dai a canza. Sai ya ce to idan kun ki wannan na biyu, to ga na uku nan. Abin da nake nufi da na uku shine abin da ya kamata mu yi, wato mu yanke shawari, mu yi gagarumin ko gagarumin shiri, mu yi ɗamara. Muhammadu da mutanensa ɗin nan mu auka musu ba zato ba tsammani, ba tare da sun shirya ba, ba tare da sun sani ba. Mu kashe na kashewa, in mun samu mun kuɓuta mu fita, idan ba mu kuɓuta ba kuma shi kenan. Saboda haka sai ya ba su shawari cewa lalle ya kamata a ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku. Sai suka ce a'a, waɗannan abubuwa fa ba zai yiwu ba. Na farko, ba za mu iya musulunta ba. Na biyu, ba za mu iya kashe matanmu da 'ya'yanmu mu halakar da dukiyanmu ba. Na uku, ba za mu iya kai musu farmaki kai tsaye lokaci guda ba, don ba mu san abin da zai faru ba. Don idan suka kakkashe mu, za su zo su kama matanmu da 'ya'yanmu da dukiyanmu. Sai ya ce to na ba ku dama ko ku yanke abin da ya kamata ku ɗauka. Suka yi ta tattaunawa, su yi nan su yi nan, suka rasa yadda za su yi.
Ƙarshe har shugabansu ma ya ce kai, ya ce lalle ku mutane ne ina ganin baku da wayo, baku da dabara, amma tun da yana shugaban ku zai abin da ka faɗa shi kenan, shi zan ɗauka in yi aiki da shi. Ya ce in dai a cikin ukun nan ba ku ɗauki ɗaya ba, to ku ringa ganin ɓacin rai kenan har abada. Amma Yahudawan nan suka ke ƙasa ƙasa suka ce ina, kuma suka rasa yadda za su yi. To a ƙarshe dai suka tura wakilai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka ce su abin da su suke so shine manzon Allah ya zaɓa musu wani mutum wanda, ko kuma su za su zaɓi mutumin da za su sauka a bisa hukuncinsa, shi ya zartar musu da hukunci, duk abin da ya ce a yi musu shi kenan. Shine suka ɗauki Abu Lubaba Albahili radiyallahu an, suka ce shine zai yi hukunci. Aka ce Abu Lubaba ya zartar musu da hukunci, idan ya ce a yaƙe su a kashe su, a kashe su, idan ya ce a ƙyale su sai a ƙyale su, amma ya kawo dalili duk abin da ya faɗa. Su kuma lokacin da ya shiga wajensu suka yi ta rusa kuka, mata suna ta kuka, yara suna kuka, ya tausaya musu ƙwarai da gaske. Sai suka ce masa to me ya kamata mu yi? Muna son mu yi shawari da kai, mu sauka a bisa hukuncin Annabi Muhammad. Ya ce a'a, ko da yake ba da baki ya faɗa ba, sai ya gwada musu hukuncin Muhammad shine, sai ya gwada yatsansa a wuyansa, sai ya ce hukuncin Muhammad, Annabi Muhammad, inda kun yarda da hukuncinsa shine, kawai sai ya ƙyale su. To alhali abin da ya yi ɗin nan wato yana gwada musu kada su yarda da wannan hukunci don yanka su za a yi. To wannan wato cin amana ce, nau'i ne na cin amana. Shi yasa da Abu Lubaba Albahili ya faɗi wannan magana, shi da kansa sai ya san yayi kuskure, maganan da ya faɗa ba daidai ba ne. Shi ne kawai sai ya sulale ya bar mutanen, ya tafi masallacin Annabi, ya je ya ɗaure kansa a ɗaya daga cikin kututturan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya ce na zalunci kaina, na yi ha'inci, lallai ban kyauta ba, babu wanda zai warware ni daga cikin wannan kututture sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Aka garzayewa aka faɗa wa annabi, sai manzon Allah ya ce da ya zo ya same ni da zan nema masa gafaran Allah, da Allah ya gafarta masa. Amma tun da ya je ya ɗaure kansa, to fa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da saƙo tukuna, sannan aje a warware shi, sai dai ta zama haka. Ikon Allah. Saboda haka manyan mutane dama in suka yi kuskure, to idan suka ankara nan da nan sukan nemi gafaran Allah. Wa idza zukirat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Idan aka karanta musu ayoyin Allah, to yakan ƙara musu imani, kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala suke dogara. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba sa dogewa bisa abin da suka aikata alhali sun san kuskure ne da barna. Wannan halin dattawa ne kuma halin manyan mutane ne. Abinda Abu Umama Albahili yayi da farko yayi kuskure, amma a ƙarshe kuma ya gwada lalle yayi nadama. Kuma annadmu tauba, duk wanda yayi nadama to ya tuba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubansa. Tunda dama an ce wa shuruɗan tauba, sharuɗan tuba annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alayhi min umri wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sa'annan idan akwai zalunci kuma akwai raddul mazalim, shi ma yana ɗaya daga cikin sharuɗan tuba. A yi nadama, a bar aikata laifin, a yi niyya ba za a sake aikata laifin ba. Sa'annan kuma idan akwai zalunci na wani abu, kadara ko kaya ko kuɗi ko wani abu, to a ɗauka a mayar. To duk wanda ya yi haka, lallai hakika ya yi taubatan nasuha, tuba wanda yake mai kyau. To Abu Umama ya je ya ɗaure kansa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama saboda kuskuren da ya yi. Ya ce babu mai warware shi sai annabi. Annabi kuma ya ce a tunda ya je ya ɗaure kansa, to sai Allah ya ba da izini, amma da ya zo ya same ni zan nema masa gafaran Allah. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da lokacin da suka zalunci kansu da za su zo wajen ka su nemi ka nema musu gafara a wajen Allah, Su nemi gafaran Allah, ka nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah mai yawan tuba ne mai jin kai, da Allah zai yafe musu. To Abu Umama ya samu matsayi, amma matsayin ya zama masa damuwa. Saboda haka waɗannan Yahudawa sai suka rasa abin da za su yi, suka daɗa ruɗewa. A ƙarshe suka zo suka ce suna son za su sauka hukuncin Sa'ad bin Mu'adh, ɗaya daga cikin shugabanni na birnin Madina. Sa'ad bin Mu'adh kuma, kamar yadda muka fara ambatawa a baya, yana daga cikin waɗanda suka yi ɗawainiya, suka yi ainihin aiki, wato wajen tonon kandak da wajen shirya runduna da wajen kare wato birnin Madina. To amma kuma can sai wani ya harbo kifiya wanda ba san daga ina take ba, sai ta zo ta cakwaɗe shi a ainihin zira'insa. To wannan kifiya da ta cakwaɗe shi a zira'insa, sai ya kasance ya kamu da rashin lafiyan da an masa magunguna iri-iri, amma ina, wato wannan magani, wato wannan abu ya gagara, wato bai samu dama bai warke ba. Saboda haka yana fama da jinya, yana masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu malaman tarihi kuma suka ce a'a, wato wannan abin ya same shi ne a yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud ne wani ya harbo kifiyan da ba san ta ina take ba ta cakwaɗi Sa'ad bin Mu'adh. To ala ayyi halin, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ɗora masa wannan jarabawa, yana fama da ainihin hannunsa. Sai Yahudawa suka ce sun yarda da hukuncinsa, duk abin da ya yanke musu hukunci shikenan. Maza Allah yana zaune a ainihin unguwan Banu Quraiza da shi da sauran sahabbai ridwanullahi alaihim. Sai maza Allah ya aika ya ce aje a ɗauko Sa'ad bin Mu'adh. Sai aka ɗauko Sa'ad bin Mu'adh akan abin hawa, aka zo da shi. Kafin ya iso shi ne maza Allah ya ce qumu ila sayyidikum, ya ce ku tashi zuwa ga shugabanku, bi ma'ana ku tashi ku je ku tallafa masa, ku riƙe masa ya sauka, ku tallafo shi tun da baya da lafiya. Shine suka tashi suka girmama shi, suka saukar da shi daga abin hawa, suka ajiye shi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzo Allah ya yi masa bayani, ya ce to waɗannan mutane sun yadda za su sauka a bisa hukuncinka, kuma duk abin da ka zartar da hukunci a kansu ka ce a yi musu, to shine za a yi aiki da shi, duk abin da ka faɗa shi za a yi. Shine Sa'ad bin Mu'adh ya ce idan na yi hukunci kowa zai yadda da hukunci na? Maza Allah ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce hadda waɗanda suke nan? Annabi ya ce haka ne, hadda waɗanda suke nan. Sai ya gwada inda manzo Allah yake zaune ba tare da ya kalli wajen ba. Wato idan ya yi hukunci, manzo Allah zai tabbatar da hukuncinsa. Idan ya yi hukunci ya yi tsanani, annabi ba zai ɗaga ƙafa ba, ko idan ya yi wani hukunci ba za a yi sassauci ba. Shine ya gwada hadda wanda suke nan, yana nufin wato hadda annabi kenan. Kaga manyan mutane masu mutunci, masu kunya, suna girmama na gaba da su. Annabi ya ce a girmama shi, a martaba shi, kuma girmama shi da aka yi da martaba shi bai sa shi girman kai ba. Shi kuma da ya zo yana magana da na gaba da shi, da wanda ya fi shi martaba, ya fi shi kima, ya fi shi daraja, ya fi shi ɗaukaka, wanda ya zo da addinin musulunci, ya zo da Kur'ani, wanda ya haskaka birnin Madina, sai yana magana da ainihin girmamawa. Maza Allah ya ce haka ne, duk abin da ka yanke hukunci za a yarda. To amma kai ana gwada mana lokaci yayi, sai a darasi na gaba za mu ji irin hukuncin da ya yanke, kuma yaya abin ya faru, yaya ƙarshen Yahudawan Bani Ƙuraiza ya kasance. Abin da muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka.
Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,